Sun kai waɗannan abubuwa waɗanda suka yi ba. Yanzu matsalar da annan muna fama da ita, akwai wasu arna da sun ka hito suna faɗa da addini, wadda wata tsohuwar ajanda ta wadda Turawa tun shigowarsu waɗannan yankuna namu sun ka rusa wannan daula ta musulunci ta Shehu Usmanu, to sun ka rubuta sun ka aji tsohuwar ajanda ta. Dama dama ake nema, ake jira. Duk waɗannan abubuwan da ka gudana tiryan tiryan ajanda ta, amma su musulmin ba su gane ba. Mallamai masu hankali waɗanda sun kasan abin da suka yi sun yi ta faɗa a kan tarihi, gurɓataccen tarihi wanda sun ka rubuta akan daular musulunci ta Shehu Usmanu. Tun farko abin da sun ka rubuta mai Fulani jihad, jihadin Hillani, wani rubuta Bature kahiri, Turawan Ingila da Turawan Faransa da Turawan Spain da Turawan Germany, duk haka sun ka rubuta tarihin Shehu Usmanu da sunan Fulani jihad, Fulani jihadin Hillani. Sannan kuma abin ban takaici, abin ciwo, jami'o'inmu haka aka karantar da wannan tarihi. Don saboda shirin da suka yi, duk Islamic studies, ad-dirasatul islamiyya, darussa na musulunci da za a karanta sheka cikin jami'o'i namu, duk da wannan jami'a ta Shehu Dan Fodiyo ta Sokoto, in dai ilimin addinin musulunci da za ka karatu, to da Turanci za ka karatu ne. Sannan waɗannan abubuwa na tarihi waɗanda sun ka rubuta suna za a karanta sheka jihadin Hillani, wanda Bature kahiri, maƙiyan Allah, maƙiyan manzon Allah, maƙiyan musulunci da musulmi, maƙiyan Shehu Usmanu, maƙiyan jihadin Shehu Usmanu, maƙiyan daular Usmaniya, su sun ka rubuta shi ha. To shi na za a taho a karantar da mutane. To dama an cusa wannan gubat cikin zukatan mutane waɗanda su ba musulunci sun hakaranta ba, tarihi ɗaya sun hakaranta. Don haka wani irin tarihi sun hakaranta? Gurɓataccen tarihi. To yanzu irin waɗannan abubuwa kuma da muka fama da su na waɗannan abubuwa da ake na faɗan daji da minana da minana, to shi na an ka ɗauko hayar waɗannan arnan waɗanda ba musulmi ba ne, suna nan cikin Hausawa, akwai su cikin Hausawa, akwai su cikin Hillani, akwai Kiristoci, akwai arna waɗanda har yanzu bisa ga addininsu na gargajiya suke. Suna nan annana, akwai su cikin ƙasashen Kano, akwai su cikin ƙasashen Zaria, akwai wasu su cikin Hakkabi, akwai su cikin Nijar, akwai su dai da yawa wurare waɗanda har yanzu su ba Kiristancin suka yi ba, musuluncin suka yi ba. Sannan suna nan cikin garuruwa na musulmi, sun sare da musulmi da sunayen musulmi, sai za a sallah ka rasa wa da mutum an kai da shi ko ƙasa ko bisa. To suna an ka ɗauko haya su yanzu suna hitowa da waɗannan manufohin waɗanda tun dama suna nan a ji an tara su. Ana sukar jihadin Shehu Usmanu, yayi ne don ƙabilanci, yayi ne don neman mulki, yayi ne don neman dukiya. Wanda duk wanda ya karanta tarihin Shehu Usmanu ya san ba haka ba ne. Duk wanda ya karanta tsintsantaccen tarihi na Shehu Usmanu ya san wanda an ka gina wannan jihadi da da'awa, sai da Shehu ya shekara kusan 20 da wani abu yana wa'azi kawai, babu inda bai zo ba. Duk ƙasa garuruwan Hausa babu inda bai zo ba. Duk da Zamfara sai da ya shekara 5 cikin Zamfara, kamar da Mallam Abdullahi ya bayani cikin Tazyinul Waraqati, yana wa'azi. Saboda mi? Saboda Shehu ya wahala ƙasar Zamfara wurin kiran mutane zuwa Allah. Saboda ya ce cikin yankin Zamfara ya iske mutanen da ma shamma ra'ihatul Islam, ko ƙamshin musulunci ya ce wallahi ba su taɓa ji ba, ko abin da aka ce musulunci ba su sani ba. Amma Shehu ya ce yana wa'azi cikin su, shina musulantashe su, haɗin sun ka taho, saboda sun riga sun saba za su taho haka nan da irin shigarsu ta annanci da mi da mi, su taho su zamna maza da mata da ƙanana da yara cuɗe wadda suke. Har lokacin wani mallami na yankin Borno ya yi mai ni Mallam Mustapha Gwani ya rubuta waƙa yana mai raddi akan cewa wai yana haɗa maza da mata wurin wa'azi ne. Ashe kaga sannan wa'azi ya kai, kuma shi wannan mallamin ai na yankin Borno na, ashe sannan wa'azi da ya kai. To in ku wa'azi ya kai, ya bar haɗa maza da mata.
To shi na Mallam Abdullahi da umarnin Shehu Usmanu ya ba shi amsa akan cewa mu ba mu haɗa maza da mata. Mu muna karantar su cewa haɗa maza da mata ba shi da kyawu, haram na. Amma kuma waɗannan mutanen mun iske su jahilci ya rinjaya cikinsu da kahirci. Ba su san cewa haɗa maza da mata haramun ba ne. Yanzu abin da aka ƙoƙari a kafa imani cikinsu, a kafa tauhidi cikin su, san Allah, su yadda da Allah, su yadda da manzon Allah, su yadda da musulunci ta kwan. Shi wanda bai ko san Allah ba balle ya yadda da shi, bai ma san addini, bai san musulunci ba, shin batun haɗa shi da mata te kakai ko batun shi san musulunci? Eh, shaida ne gare mu nan, duk wanda ya tafi Makka ya san mutane irin Indonesia ko? Alhaji Indonesia babu za a yi ka raba shi da mata ta cikin sahun sallah. Wala babu ruwa ne, shi gashi nan tsaye ga mata ta tsaye, shi kuma kai kuma ga kanan, babu ruwa ne, bi yadda ya sake ta ba, shina nan tare da ita shina sallah. Amma da ana tulura shi su mallaman su na wa'azi can, su ko nan suna hana musu yanzu ha. Eh, yanzu ha sai dai da ƙara sallah ga mutum ya ɗau jakati ya sheƙa ya inda take. Saboda mi? Saboda ana ta lura shi su. To wannan ajanda ta. To su kuma waɗannan garuruwa na Zamfara, waɗanda Shehu Usmanu ya ce sun iske wasu mutanen da ko ƙamshin musulunci ba su shaƙa ba. Ya shekara 5 yana wa'azi can, wa'azi ba karatu ba, wa'azi. To nan na wannan jami'ar da suka faɗi ta Yanɗoto, wadda babu ta ga tarihi, babu wata jami'a wadda an kai ta Yanɗoto. An dai san gari na Yanɗoto, an san tsohon gari ne na mallamai, wanda an yi mallamai manya-manya cikin masu tarihi. Amma kuma tarihi ya tabbatar da irin ƙalubalantar da sun kawa Shehu Usmanu, da cutarsuwar da sun kawa almajiran Shehu Usmanu waɗanda a cikinsu, da wanda sun ka koro su, sun haƙasƙasta su, sun ka walakanta su, sun ka ci musu mutunci, sun ka koro su, su waɗannan mallaman na Yanɗoto. Saboda mi? Saboda Shehu Usmanu ya zo da abin da su gaba ɗaya ba su yarda da shi ba. Saboda mallamai ne waɗanda an ce sun shahara da harkar cibbu. Duk irin waɗannan surkulle waɗanda aka gani ƙasa Hausa, an ce duk waɗannan mallaman na Yanɗoto sun ka taho da su. Su Umme Musa, duk sannan an kaye ta, duk su sun kaye ta, da su Baro uwa uba, su Yaba Tuta, duk mallaman cibbu, budoji, duk sun san waɗanga abubuwa. To duk waɗannan da kuma miyagun fatawoyi waɗanda suka ba mutane, waɗanda aka cewa in baka san kaza ba, musuluncin ka bai inganta ba. Kamar a ce sallah wai tana da wasu tozaye guda bakwai, duk wanda bai ƙetare toza nan ba, wallahi sallah ce bata inganta ba. Sai a to in kana sallah ɗai, ka san farilloli, ka san sunnoni, ka san mustahabbai gwargwado, sai a ce to mi a tozayen sallah guda bakwai? In ka ce ban sani ba, a ce babu sallah ka, ba ma musulmi kake ba. Sai a ce maka mi awwal liman. Duk fatoyin suna kun tashi ƙasa Hausa ya ji ana faɗin wal liman, abokin liman, ƙanin liman. To sai a tambaye ka mi awwal liman, ka ce ban sani ba. Abokin liman, ka ce ban sani ba. A ce ƙanin liman, ce ban sani ba. Sai a ce babu sallar ka. To an ce duk waɗannan fatoyin su sun kai bashe su wannan lokaci. Da abubuwa na surkulli waɗanda aka haɗa ayoyin Ƙur'ani cibba dai da tsahe-tsahe da sauransu. To Shehu ya taho shi ko faɗa ya kai da waɗannan abubuwa. To sai sun ka ƙalubalanci Shehu Usmanu, kuma har sun ka horma almajirai ne waɗanda ka goyon baya ne ga da'awa ce ga tahiya ce. Ta kai sai da an kai faɗa da su an ka wace su. To shi na aka cewa an wace, babu wata jami'a ta Yanɗoto, babu ta. Amma dai gari na na mallamai, an san shi. Sannan akwai mallamai salihai waɗanda a cikinsu su Mallam Ɗan Masani wanda ya Annafahatul Ambariya, sharhi Ishiriniya. Ai duk cikin mallaman Yanɗoto an kai shi, duk ciki suke. Da su wanda ya yi waƙar nan Sarful Inani suna nan, har ana zaton ma wanda ya yi ƙawa'idi duk cikinsu ne, duk waɗannan mallaman ne na Yanɗoto. To don haka jama'a sai mu yi hattara, mu tashi mu yi karatu. Sannan waɗannan bayan Allah waɗanda koyaushe muke ta bayani akan su, Shehu Usmanu, a san su, a san darajarsu, a san girmansu, a san irin aiki da sun kai, a san irin taimakon da sun kawa addini, a san haƙiƙani tataccen tarihi na su Shehu Usmanu da jihadin su Shehu Usmanu da irin abubuwan da sun kai. Duniyar musulunci gaba ɗaya ta yarda da jihadin su Shehu Usmanu.
Gaba ɗaya duniyar musulunci, duk inda ka zo, babu inda ba a yarda da jihadin su Shehu Usmanu ba. To don haka yanzu duk wani wanda zai kawo maka wata hujja zaka ji.